Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Fitar tsiro, kashi na 12. Manyan matasan gidan kuma, jikoki masu ji da kai da aji, da kuma uwa uba kuɗi. Su huɗu ne cif, kowannen sa harka gabansa kawai yake. Ba su fiye shiga harkar juna ba. Idan ma wani abin ya faru, aka ce wancan ya tsawatar, to wani a ciki ba zai sanya baki ba. Haɗuwarsu ma kan yi wuya a wuri, don ba su da lokacin shiga sabgogin gidan. Idan kuwa iyayen ko kakannin na buƙatar ganin su, sai dai su sanar musu a waya kafin su shigo, don dukkaninsu suna da gidajensu, ba kuma sa sha'awar rayuwa a cikin gidan. Ƙarshen boko dai su ne. Sauran jikokin gidan har sunaye daban-daban suka sa musu. ‘Yan matan kuwa da aurensu bai haramta ba, nan duniya kowace da wanda take hari a ciki, duk kuwa da cewa biyu a cikinsu ma suna da aure, amma ba su da babban burin da ya wuce su kasance cikin sa'ar auren ɗaya a cikinsu. Wannan kenan. Duk wanda ya shiga gidan, babu inda yake fara zuwa sai ɓangaren Alhaji, saboda a nan ne Haidar da Jabir suka ce an haɗa taron. Sai dai duk wanda ya shiga sai ya ga babu kowa face Alhajin, kuma kana shiga zai zaunar da kai. A haka har ya fahimci tabbas labari ya je ga jikokin gidan, kuma dama ya yanke zuwa bayan magariba za a haɗa taro a sanar da kowa halin da ake ciki. Na nesa kuwa sai a ba su labari. Ya dubi matasa mata da mazan da ke zaune a falon nasa. Ku tashi ku je, mun yi waya da iyayenku bayan magariba, kowa ya zo nan, akwai muhimmiyar magana da za a yi. Wata budurwa baƙa mai kakkauran jiki tana sanye da riga da wando na Pakistan. Ta rufe kanta da hula, ta ɗan taɓe baki. Ato, gara dai a yi ta ta ƙare kakus, don a bambance tsakanin aya da tsakuwa. Ta ƙarashe tana wata dariya ta raina hankali, lokaci guda tana sata kallon gefen wata matashiyar budurwa da ke fidda hawaye. Rankwashi ta ji a kanta, ta juya ta kalli mai wannan aikin. Yayanta ne wanda daga shi sai ita a gidan, Injiniya Faisal. Shekara ɗaya ya bata, wannan ya sa ta fusata, ta miƙe ta kai masa duka. Nan za su fara kokawa da suka saba, Alhaji ya masa tsawa. Ba na son shashanci, duk ku tashi ku fice min daga ɗaki. Ba kuma na son na ji ko da wasa kun aikata wani abu da zai ja magana. Ku yi haƙuri, ko ma me za ku ji bayan magariba. Kai na mayar ma bayan sallar isha, hakan zai fi. Haba baba Alhaji, kamun lokacin ai mun suma mun farfaɗo, so muke mu san komai. Da gaske ne waccan mata, oh sorry, autarku, ta taɓa haihuwar shege? Da kuwa Alhaji yau mai magana. Saurayi ne da bai fi shekara 18 ba, sanye da wando tirikwata da riga mara hannu, kansa kuwa wani shegen aski ne. Daga kallo ɗaya ma za ka fahimci akwai fitina a tattare da shi. Ko uwarka Zaituna bata isa ta min wannan zancen banzan ba, ballantana uban naka da kake takama shi soja ne. Kar kuma ku ƙara sheganta matar da aka haifa ta hanyar aure. Maza ku tashi ku bani guri, kuma na mayar bayan isha, ni da iyayenku zan yi ba da ku ba. Sum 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 suka miƙe, ya bi su da kallo kafin ya girgiza kai cike da jin takaici a ransa. Laifin duka na Hajiya babba ne, da a ce bata ɓoye musu tun farko ba, da hakan ba zai faru ba. Haulatu na zaune tana danna ƴar ƙaramar wayar Umma. Ƙoƙari take ta cika umarnin Umma na kiransa Abban Bahijja ta sanar musu cewa sun isa gida. A lokacin Hajiya Rabi tuni ta yi musu sallama ta tafi bayan ta ci abinci. Yamma ta yi sosai. Umma na kwance idanunta a rufe, ga dukkan alamu kan ya matsa mata da ciwo. Haulatu ma ta sha mamakin kwanciyarta da la'asar don ba ɗabi'a ta bace. Asali ma ita take hana ta. Aka turo ƙofa aka shigo ba ko sallama. Haulatu ta ɗaga kai ta kalle su. Su su uku ne, ɗaya babban mace ce, sai wata da za ta girma Haulatin riƙe da bebi a hannunta cikin shawul. Sai ko budurwar da ba za ta fi sa'arta ba. Suka ƙarasa shigowa suna musu kallon tara saura. Umma ta ɗan miƙe zaune jiri na kwasata daga kwancen. Haulatu ta ɗaure fuska, ta yi tsayi da idanunta tana kallon su. A shirye take da duk wacce suka zo, don bata ga alamun rahama akan fuskokinsu ba. Budurwar ta dube su. Kai! Unbelievable! Wallahi sun yi mugun kama fa Adda. Wacce aka kira da Adda mai riƙe da bebi, da ya matsa fuska idanunta akan Haulatu, wacce ta mai da kai ga danna wayar da a wajensa ko ‘yar aikinsa sai haka. Sannunku, faɗin Umma da raunanniyar murya. Yauwa, babban mata ta amsa, kafin rai a cunkushe ta juya ta fita. Aikin banza, da alama wahalar rayuwa ce ta koro su wajenmu. Faɗin wacce aka kira da Adda, kafin ta ja tsaki. Haulatu ta yi murmushi. Kuma dole a karɓe mu ba?
Baki saki Adda ke kallon ikon Allah. Ita kuma wannan da ƙarfinta ta shigo gida? Da me kike takama? Faɗin Adda zuciyarta na ta farfasa. Dama can ga 'yan adawar ɗakin nasu suna musu dariyar wannan mugun abu da ya faɗo ɗakin nasu. Dariyar raina hankali Haulatu ta yi kafin ta watsa mata wani kallo da manyan idanuwanta, masha Allah. Da me zan yi takama? Ai koyaushe Allah ke ba mu kuma ya rufa mana. Sannan gidan nan mun shigo shi kenan. Abin kunya dai Asma'u ta riga ta yi, ta bar muku baya da ƙura, tunda ta haifi ɗiyar so, Umma Na'imatu. Babu yadda kuka iya, karɓa dole. Ku gode wa Allah ma da ba a gidan rediyo kuka sha labari ba. Umma dai juya kai kawai take idanunta a rantse. Haulatu shi ne kawai abin da ta iya furta, bayan haka raɗaɗin da kan nata yake ya hana mata magana. A arzike budurwar nan ta soma magana. Kut! Sunan Hajiya kike kira kamar kina magana da sa'arki? Ita ma a fusace ta amsa. Ke kika santa a Hajiya. Kafin su yi wani yunƙuri na magana ko rashin ta ido, Hajiya babba ta faɗo ɗakin. Ta dube su fuska a ɗaure. Kasancewar ana shakkata ya sa dukkaninsu suka nutsu. Idan ka cire Haulatu da ta haɗa su tana watsa musu harara. Ku fice min a nan. Ba musu suka fice rai a ɓace. Ta ƙarasa shigowa, bata ko bi ta kan Haulatu ba, ta dubi Umma cike da kula. Murya na ɗan rawa ta ce, Na'imatu, me ke damunki? Ta ƙarasa tana kai hannunta kan goshin Umma, sai ta ji ya ɗau zafi rau. Inna lillahi, ai baki da lafiya. Bari na kira Khalifa. Daga baya kenan, so nawa tana yin cuta a duniya kin taɓa kula? Sai yau? Faɗin Haulatu tana hararta. Nasihar Umman ta ɗazu ce akan abin da ta aikata a falon Alhaji ya sa ba ta yi gigin ture hannunta daga jikin uwarta ba. Hajiya babba ta kalle ta. Wai yau ita ce ake faɗa baƙar magana. Dama akwai ranar da za a yi jika da za ta gasa mata magana mai zafi haka? Tana kallon Umma na girgiza a Haulatin kai. Ita kuma ta juya a sanye ta fice, tana kiran Halifa ya zo ya duba mata ‘yarta. Bayan fitar ta Umma ta duba Haulatu. Kafin ta kai ga magana rai a tunzura Haulatu ta katse ta. Dan Allah Umma ki yi haƙuri. Wallahi idan na ganta raina baƙi yake yi. Kuma na rantse ba zan iya cusa ƙaunarta a cikin zuciyata ba. Kawai sai ta fashe da kuka ta miƙe ta shige ban ɗaki. Umman dai ajiyar zuciya kawai ta yi. Ta sani dama ya lafiyar kura balantana an jefe ta da ƙashi. Fatanta Allah ya yayyafa lamarin ruwan sanyi domin ita kan bata ma san yadda za ta ɗauki Hajiya babba ba a yanzu. Hakika tana buƙatar lokaci kafin ita ko Hajiya babba wani riga kwanciya dama, su rayu cikin aminci da zumunci. Ko ba komai ta nuna nadama ta a fili. Fuska a ɗaure ya waya da kallo, sunan Hajja da ya gani ya saka shi fahimtar mai kira. Ya dubi nurses ɗin da ke tsaye kansu na kallon ƙasa, sakamakon faɗan da yake musu akan sakacin da suke mai da marasa lafiya. Da muryarsa tausasa ya nuna musu hanyar waje da yatsa gami da faɗin out. Suka ƙara furta sorry sir kafin suka yi sum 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 kowannensu ya fice. Khalifa Dawud S. Malumfashi kenan. Bai kai ga ɗaukar wayar ba ta ƙara ringin a karo na biyu. Sai a sannan ya ɗaga. Yes, Hajja. Abin da ya furta kenan murya can ƙasan maƙoshi. Yana mai ɗan rantsa idanu da ɗan dafe goshi alamun gajiya. Khalifa, maza ka zo gida yanzu ka duba Na'imatu, ba ta jin daɗi. Wace haka? Ya furta yana ya matsa fuska kamar tana kallonsa. Na ce dai ka zo yanzu nan, don Allah, jikin ya yi tsanani sosai. Ok, ya ka amsa da ya bata kenan kafin ya sauke waya daga kunnensa ba tare da ya katse ba, sai can Hajja ta yanke. Sai da ya kwashi mintuna 3 a cikin yanayi na shiru da tunani. Abubuwa biyu ne a ranar yau suka sosa ransa. A gida Madina ta mishi irin nata laifin. Ya zo asibiti nan ma ya iske mara lafiya a cikin halin neman taimako, amma nurses kowa na harkar gabansa. Wannan abubuwa biyun sun yi matuƙar kai shi bango. Sarai yana da labarin abin da ke wakana a gidan nasu. Bai ɗauke shi wani abu na tashin hankali ba ko na a zo a gani. Dan shi mutum ne da ya fi damuwa da matsalar da ke gabansa. Wannan na daga cikin ɗabi'arsa da kowa ya sani. Miƙewa ya ɗauki waya da makullin motarsa. Ko da ya fito daga ofis ɗin, sai da ya biya ofishin abokin aikinsa suka yi magana, kafin ya dinga keta mutanen da ke zirga-zirga a asibitin ya fice zuwa filin fakin. Sosai zazzaɓi ya rufe Umma. Tana kwance rufe da bargo. Baba Saude ta shigo ta kashe AC sakamakon sanyin da Umma ta yi korafin tana ji. Har aka yi sallah magariba, Haulatu bata ko motsa daga gefen Umma ba. Ta cika ta yi fam. Ita so ta yi ta fita waje ta je wurin Baba Dakta, ta faɗa masa Umma ba ta da lafiya a kai ta asibiti. Amma kuma Umman ta hana, har tana haɗa ta da Allah ta zauna. Tunda a cewar ta Hajiya babba na ta zirga-zirga kuma ta kira likita zai zo. Tashi ki je ki sallah, idan kin fito sai na shiga. Ta tsinci muryar Umman tana magana da kyar. Ta miƙe tana ɗan ɓata rai ta shiga ban ɗakin.
Bayan ta fito, Umma ta miƙe da taimakon Haulatin ta shiga ta ɗauro alaula ta fito. A zaune ta yi sallah, abinci ma da aka kawo ko loma ɗaya ta kasa sa a baki. A babban falon Hajiya Babba kuwa, ita ce zaune cike da damuwa da sanyin jiki. Ta yi shiru tana jin muryar ‘yarta Hadiza da suke kira da Anti DJ, tana faman sababin bata kyauta musu ba sam. Ita ce dai ta shiga ɗakin Umma a ɗazu tare da yaranta domin tabbatar wa kanta abin da ake faɗi. Haba Hajiya, yanzu fi sabilillahi kin jaza mana magana a zuri'a? Dama ya muka ƙare. Gaskiya ni dai ki lallaɓa ki saka matan nan ta koma can inda ta fito. Ta faɗi nawa take so sai a bata. Ato, faɗin Ihsan, tana ƙara gyara zaman bebin ta gami da ci gaba da shayar da shi. Kallon da Hajiya Babba ta watsa mata yasa ta kau da kai tana ɗan shan mur. Tashi ki fice min a nan tun kafin ranki ya ɓaci. Ba musu Ihsan ta miƙe tana ƙunƙuni. Ita kuwa Hajiya Babba duban tsanaki ta yi wa Hadiza. Ke yanzu Hadiza ni kike faɗa duk abin da ya zo bakin ki gaban yara? Madadin ki taya ni neman gafarar Na'imatu na gyara kuskuren da na aikata a baya, shine kike ƙoƙarin mayar mini da hannun agogo baya? Da kyau. To ki sani, girma ya riga ya kama ni. Ba zan kuma bari son zuciyata ya sake jefa rayuwata a cikin hatsarin da ya fi na baya ba. A shirye nake na gyara kurakurai na duk yawansu. Ai farkon zuwanta ni ma tunanina bai wuce na sallamata da kuɗaɗe ba, yadda zan ƙara nisanta kaina da ita. Amma kuma cikin ikon Allah sai na fahimci kuskure na, musamman da na ji irin ƙalubalen da ta fuskanta a rayuwarta ba tare da ni ba. Ba kuma zan bari hakan ya ƙara faruwa ba, muddin ina da sauran numfashi a gaba. Amma Hajiya kun ce tana da aure. Yanzu da auren Na'imatun za ta zauna a gabanki? Raya ɓaci Hajiya Babba ta ƙara bata amsa. Auren je kana yi ka? Auren da babu abin da ta tsinta a ciki face baƙin cikin ɗa namiji? To babu inda za ta je. Daga ita har Haulatin a nan za su zauna. Ki kuma sani kaf ta girme ku. Ku kira ta da maman Haulatu, kamar zai fi akan Na'imar. Baki buɗe kawai Hadiza ta saki tana kallon Hajiya Babba. Sallamarsa ce ta katse magana da ta lankwasa harshenta da zumma furta a uwa. Sallamarsa ce ta katse magana da ta lankwasa harshenta da zumma furta a uwa. Suka dube shi. Dogon saurayi fari kal, yana sayen cikin farar t-shirt ɗinsa sai kuwa wandon jeans kalar sararin samaniya. Fuskar nan tasa a ɗan ɗaure, ba kuma don komai ba, sai dan ɓacin ran da ya ci karo da shi a falon Hajiya da ke ƙasa. Ƙannansa ke cece kuce kamar za su kaure da dambe. Tsawa ɗaya ya musu yasa dukkaninsu suka shiga taitayinsu. Mu'az Faisal S. Malumfashi kenan. Matashin saurayin da ke girgiza zukatan 'yan matan zuri'ar tasu. Mutum mai sakin fuska, sai ko idan ran shi ya ɓaci. Hajiya Babba ta dube shi. Mu'az, maza kira min Khalifa a waya. Tun ɗazu na ce ya zo ya duba min jikin Na'imatu, amma ka ji shi shiru. Ko kuma dai mu wuce da ita asibiti ne. Ita kaɗai ta yi kiɗanta da rawata. Shi kuwa sai ma ya nemi wuri ya zauna, gami da yin filo da baby bag ɗin Ihsan da ke ajiye a gefe. To Hajiya a kai ta mana. Ta kai mishi duka a cinya. Ahush! Ya miƙe zaune. Wai me Hajiya? Ya faɗi yana yamutsa fuska. Tashi za ka yi a kai ta da motarka, haka nake nufi Mu'az. Bari na fito da ita. Faɗin Hadiza tana miƙewa ta kama hanyar ɗakin da Umma ke kwance. Hajiya Babba ta yi mamakin wannan saukowa nata lokaci guda. Sai dai ita ta san wace ce ita. Mace ce da ta iya shirya abu a rai. Ko ita da ta haife ta ta san halinta. Abu zai iya taɓa ran Hadiza ta shanye a gaban idanunka. Amma hakan ba yana nufin ya wuce ba. Tabbas akwai abin da ta ƙullata da za ta yi ramuwa a kansa. Yanzu ma ta fi tunanin da walakin goro a miya, da haka ta bi bayanta. Shi kuwa da kallo kawai ya bi su, kafin ya mai da idanunsa ya limshe. Ya ji labarin komai, ya tarar da mominsa na ta farin ciki da walwala, a bakinta ma ya soma jin magana. Jin daɗinta ko bai wuce sanadin takun saƙa da take yi da Hajiya Babba ba, don sada Hajiya Babba ta yi wa Injiniya Faisal umarnin ya ƙara aure bayan ta kawo masa wata ‘'yar uwarta daga Malumfashi, a sanadiyar saɓani da aka samu da momin, a sannan ta yi yaji. Aure dai na huce haushi. Wannan abu ne ya tsaya a ran momin. Hata da sabon da ya yi da Hajiya Babba ba ƙauna haka take ba. Ya ji a bakin momin, shegiya ce Hajiya Babba ta haifa. A bakin Alhaji kuwa ya ji gaskiyar abin. Da haka shi kan bai ga abin tada jijiyoyin wuya ba. Haulatu bata tsaya wani ja'in ja da sa Hajiya Babba ba. Da hankalinta na ga Umma, wacce ta gama sheƙa amai ba jimawa. Haka ta miƙe ta zura hijabinta tana kuka. Hadiza na tallafa da Umman suka fito. Fitowarsu daga ɗakin zuwa falo, ya daidai da shigowar Khalifa da sallama ɗauke a fatar bakinsa. Jan muryarsa ya sa Mu'azzam ya ƙara limshe idanu yana mai amsa sallaman murya can ƙasa. A zuri'a kusan kowa zai ba da shaidar rashin haɗuwar jinin mazajen biyu. Za a haɗu a gaisa idan ta kama.
Hira ce dai Khalifa bai yi da shi, kamar yadda shi ma Mu'az ɗin bai damu da ya sanya shi a cikin shirginsa ba. Shi Khalifa yana masa kallon mutumin da ya girma amma bai san ya girma ba, saboda yawace-yawacen wurare na buɗe idanu da more rayuwa da yake da shi. Yayin da Mu'azzam ke masa kallon mutum mai zafi da nuna isa da gadara a komai. Ko kallonsa Khalifa bai ba, ya mai da hankali ga Hadiza wacce ta fito riƙe da Umma. Ganinsa ne yasa ta ɗan ja birki. Ah, kin ga ma Khalifan. Bismillah, zo ka duba ta, ta jigata sosai. Ya dubi Umman da kyau. Ko ba a faɗi ba, dama ga kamar na Hajiya Babba na a fuskarta. Ta juya suka koma ciki, tana ba Hajiya Babba amsa cewa ga Khalifan ya zo. Haulata da bata ji me suke faɗi ba, ganin sun da Umma ran ta yi zafi. Au, kun da ita ɗakin kenan idan ma mutuwa ce ta ƙarasa a ciki? Ni dama na san babban burin ku bai wuce ku ga gawarta ba. To ni zan fita na kai uwata asibiti, ko ba komai na san ciwonta. Tana faɗin hakan tai kan Hadiza da ke ƙoƙarin ajiye Umma akan gado, da zumma ta tallafa Umma ta ƙara miƙa da ita. Umma ta riƙe hannunta amma babu bakin magana. Will you excuse me? Jin muryar namiji ya sa ta waigo, fuskan nan jage-jage da ruwan hawaye. Suka dubi junansu ido cikin ido. Shi tasa fuska a tamke kamar an aiko masa da saƙon mutuwa. Ita kuwa kallonsa take da tunanin shi kuma waye wannan? Dan ba ta cikin wata nutsuwa ko hayyacin yin wani lissafi. Likita ne. Khalifa, duba ta dan Allah mu ji me yake damunta. Gyara a wurin ya duba ta. Sai da ta ɗan juya ta watsa Hajiya Babba wani kallo, ganin yadda ta riƙe mata gwiwar hannu, kafin ta matsa ta ja da baya. Khalifa ya dubi Hajiya Babba. Kuna iya fita dukanku. Suka fice. Hadiza ta haɗiye ɓacin ranta na hararar da Haulatu ta yi wa uwarta. Mu je Haulatu, duba ta zai. Ta so yin gadama, amma irin kallon da Khalifa ya watsa mata mai kama da harara ko kuma ta ce tsana, sai kawai ta haɗiye suka fita gaba ɗaya. Sai da yawa Umman tambayoyi, ya yi rubutunsa a takarda, sannan ya fido abin gwajin jini ya ƙara duba BP ɗinta. Nan ya ga ya hau, ya dubi Umman, kawai sai ya ji matar ta kwanta masa a rai. Cikin ciwo take, amma sunayen Allah kawai take kira, madadin sambatu na mai fama da zazzaɓi. Sorry, ya furta a tausashe, ta ɗan gyaɗa kai. Ki rage tunani. Damuwa ba ta kawo ba mafita a duk wata matsala da zai shiga. Daga haka ya miƙe ya fito, ko ta kan Haulatu wacce ke tsaye a bakin ƙofar ɗakin bai bi ba, ya dubi Hajiya. Hajiya, zan je, zan ba da magunguna a kawo. A kula da abin da zai sa ta a tunani ko ɓacin rai. Sannan dan Allah, tana buƙatar mai hankali a kusa da ita. Ya ƙara shi. Sai a sannan ya dubi Haulatu da ke kallonsa da nata daradaran idanun kalan nasa. Da ya ƙasa da kai, Hajiya Babba na amsa mishi da to. Ma'azu kotun shigar Khalifa falon ya fice saboda zuwan shi. Ran Haulatu ya ɓaci, wato da ita yake. Allah ne ya taimake ta da bai furta mata komai ba. Sai kawai yana matsa ta sanya kai ta shige cikin ɗakin. Ya mai da dubansa ga Hajiya Babba, ya ce a samu abinci mara nauyi a bata. Daga nan ya wuce. Bayan sallar Isha, Alhaji ya tattara yara da jikokinsa wanda ke kusa, ya ce a sanar da na nesa. Sai da ya fara da addu'a kamar koyaushe, ya ɗan yi ƙaramar nasiha, sannan ya ba su labarin Umma da Haulata a taƙaice. Ya kuma nuna musu ita ɗan haifaffiya ce ta hanyar aure, ba wai zina ba. Kar ya ƙara jin wasu a ciki suna sheganta ta. Daga nan ya gargaɗe su akan ko kallon banza kar ya shiga tsakaninsu da Umma. Su riƙe su hannu biyu, su koya zukatansu ƙaunarsu, tunda yanzu dai an zama ɗaya. Injiniya Faisal ne ce ya kamata a ce taron har da Umma, amma uzurin rashin lafiyar ta ya sanya aka bar zancen. Bayan an kammala, Alhaji ya sallami yaran sai iyayen. Nan ya ƙara musu nasiha da nuna musu kar su ƙara gwada yaran su kyamar abin da Allah ya ƙaddaro cikin rayuwarsu. A cewarsa, muddin su iyayen sun riƙi Umma da Haulatu da hannu biyu, su ma yaran dole za su karɓe su. Suka amsa da to, suna masu biyayya ga Alhajin. Daga haka aka yi addu'a aka shafa. Bayan sati 2, jikin Umma ya yi sauƙi sosai, ta warware kamar ba ita ba, don ta samu kula a wurin Hajiya Babba da Haulatu. Zuwa lokacin tsegumi ya lafa. ‘Yan uwa masu zirga-zirga a gidan da son ganewa idanunsu Umma da Haulatu sun yi safa da marwasa a gidan sun gaji, da Hajiya Babba ta hana kowa takura Umma sanda take fama da jinya. Hasali ma ba ta bari a shiga wurinsu. Shakarta kuma da ake yasa kowa ja bakinsa. Dr. Khalifa kuwa bayan zuwansa na farko sai da ya ƙara zuwa har biyu don tabbatar da samun sauƙinta. A duk zuwan da zai yi, kallo ɗaya ke haɗa shi da Haulatu take gane manufarsa. A dole ba don taso ba take ficewa ta bashi wuri da Umma. Tana ƙunƙunin da bai isa ya ce ga abin da take faɗi ba.
Gaba ɗaya zama wuri ɗaya ya isha Haulatu. Umma dama tuni ta ɗan soma fita falon Hajiya Babba tana ɗan zama. Tun kwanciyar ta rashin lafiya yadda ta ga Hajiya Babba ta sadaukar da lokacinta, duk da cikin girma da tsufa, tana takuwa ta zauna ta jinyata. Duk da irin waƙe-waƙen habaici da kuma gwasalewa da take sha a wajen Haulatu, amma hakan bai sa ta fasa ba. Dalili kenan da ya sa zuciyar Umma ta yi sanyi, ta ji kuma tana tausayin tsohuwar. Ta sa a ranta kawai duk wani abu da ya faru a rayuwarta, ta taƙadara ce. Haka kuma Allah ya tsara mata, sannan babu yadda za ta iya kaucewa hakan. Da wannan ta kwaɓa Haulatu kuma ta yi mata gargaɗi sosai akan ko da wasa kar ta ƙara faɗa Hajiya Babba baƙar magana. Da ma duk wani abu da take da zumar ɗaukar fansa, ta haƙura ta watsa da makamanta. Ato, in ma dai Haulatu bata kintsa zamanta ta nutsu ba, akwai irin su Dr. Khalifa waɗanda za su gyara mata zama. Don na fuskanci akwai siniyoyi a gidan waɗanda ba sa ɗaukar nonsense. Sai dai fa yanzu labarin ya fara, don a cikin gidan nan akwai cakwakiya. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.